Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa likitoci masu neman ƙwarewa sun tsunduma yajin aiki a inda ɗaliban Yawuri biyu suka kuɓuta daga hannun 'yan bindiga. Haka kuma Jega ya gargaɗi 'yan Najeriya kan sake zaɓen APC da PDP. Bangaren labarin ƙetare, shugaban Afghanistan ya ce ficewar sojin Amurka da ƙasar ya jefa musu matsala. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Shevchenko ya ajiye aikin horar da 'yan wasan Ukraine. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su dake dake, sunana Nasiba Adam Idris. A ranar Litinin likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya suka tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. Likitocin sun cimma wannan matsaya ne tun a makon jiya bayan da kwamitin zartarwar ƙungiyar ya tattauna da mambobinsu sama da 50 a faɗin ƙasar. Sun yi nazari kan cewa gwamnatin tarayya ta gaza mutunta tare da ɗabbaka yarjejeniyoyin da suka cimma da kwana 100 da suka gabata. Shugaban ƙungiyar likitocin na ƙasa Dr. Uyilawa Okokehesi ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen makon jiya, yana cewa duk da ƙoƙarin da kakakin majalisar ƙasar Femi Gbajabiamila na ganin an tabbatar da biyan kuɗaɗen horo da ake baiwa likitoci, amma gwamnati ta gaza yin hakan. Kwana 113 kenan da sanya hannu kan wannan yarjejeniyar da ƙungiyar likitoci ta yi da gwamnatin ta Najeriya. 'Yan sanda a jihar Zamfara sun kuɓutar da biyu daga cikin ɗaliban sakandaren Yawuri da 'yan bindiga suka sace sama da mako 6 da suka gabata a jihar Kebbi. A ranar 17 ga watan Yuni, 'yan bindiga suka farwa makarantar sakandaren ta Yawuri suka sace ɗalibai da dama. Hukumomin tsaro a jihar sun tabbatar da sakin ɗaliban, sai dai ba su ba da bayanan da suka nuna ko an biya kuɗin fansa ba. A rawaito cewa ana ci gaba da duba lafiyar su kafin ɗaukar mataki na gaba. A baya dai an yi nasarar kuɓutar da biyar daga cikin ɗaliban, sai kuma waɗanda aka kuɓuta a ranar Asabar. Rahotanni sun ce an kuɓutar da ɗaliban ne a dajin da ke gundumar Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Abubakar Atiku Bagudu ya sha alwashin haɗa gangamin da zai shiga daji don kuɓutar da ɗaliban waɗanda suka haɗa da mata da kuma maza. Tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC a taƙaice, Farfesa Attahiru Muhammad Jega ya kira ga 'yan Najeriya su dawo daga rakiyar manyan jam'iyyun nan na APC da PDP saboda yadda suka kasa ɗabuka wani abin arziki a tsakon shekara 20 da suka shafe suna mulkan Najeriya. Yayin wata hira ta musamman da BBC Hausa, Jega ya ce muguwar rawar da jam'iyyun biyu suka taka a tsawon waɗannan shekaru ta nuna ƙararra cewa babu buƙatar a sake yin amanna da su akan cewa za ta sauya zani idan aka sake ba su wata dama a nan gaba. A cewar Jega, rashin shugabanci na gari ne ya haifar da dukkanin matsalolin da Najeriya ke fama da su har ta kai ga wasu na nema a raba ƙasar a halin da ake ciki. Da yake bayani kan batun yaƙi da cin hanci da rashawa, Jega ya ce duk da mutanen da ake cewa barayi ne za a hukunta su saboda sun yi sata a ƙarƙashin PDP, yanzu sun lallaɓa sun koma APC kuma shiru kake ji. Jega ya ƙara da cewa yanzu lokaci yayi da za a samar da wata dirka da duk mutumin kirki zai koma cikinta domin ba da tasa gudunmawar wajen kawo gyara a Najeriya. Yana mai cewa don haka ne tuni rijista da PRP ya zama ɗan jam'iyya don duba ta yadda zai taimaka wa Najeriya. A yayin da wasu masu ruwa da tsaki a wasu shiyoyi ke murnar kammala zaɓukan gundumomi na jam'iyyar APC da aka gudanar a ranar Asabar 31 ga watan Yuli shekara ta 2021 a nan jihar Plateau, wasu kuwa cewa suke ba a yi musu adalci a lokacin zaɓen ba. Tashar TTV da rediyo ta zanta da Alhaji Hamza Alin Iliya, wanda shine ya zamo sabon shugaban jam'iyyar mai wakiltar gundumar Garba Daho. Alhaji Hamza ya zama sabon shugaban ne bayan dogon nazari tare da mubaya da masu ruwa da tsaki waɗanda abin ya shafa suka yi mishi a ranar gabatar da zaɓen. Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC kuma uba a gundumar Garba Daho, Alhaji Ibrahim da Suki Sadu na Kande, ya shawarci sabon shugaban da ya aiki tare da kowa domin ciyar da yankin gaba. Yana mai jan hankalin sauran mambobin jam'iyyar da su haɗa kai wajen samar da canji mai ɗorewa.
Babban shawarar da zan bashi shine kamar yadda ya faɗa shi kanshi, shine a tafi da mutane baki ɗaya, a haɗa kan al'umma baki ɗaya, domin a ƙarshe al'umman ake so a yi wa aiki. A cire duk wasu abubuwa na bambance-bambance, a yi haƙuri kuma a yi haƙuri, a ƙara haƙuri, Idan duk aka yi wannan.
A lokacin da yake jawabin shi na godiya, Alhaji Hamza Ali Iliya, wato sabon shugaban, ya bayyana farin cikin sa dangane da yadda al'umma suka zaɓe shi, yana mai yin alkawarin kawo canji a jam'iyyar, a inda ya nemi haɗin kan kowa da kowa domin ciyar da jam'iyyar da ma yankin su na Garba Daho gaba. A gundumar Abba na Shehu kuwa, masu ruwa da tsakin kokawa da yadda aka gudanar da zaɓen suka yi, inda wasu daga cikinsu suka yi zargin cewa an nuna wariya wajen zaɓen sabbin shugabannin. A cewar tsohon kansila mai wakiltar gundumar Honorable Ɗan Liti Gamandi, wasu tsararrun mutane masu faɗa a jini kawai suka zauna suka zaɓo wasu daga cikin iyalansu suka ba su mukaman maimakon tuntuɓar su tare da cimma matsaya.
Da ya sa ko shine abin da ya faru shine mu dai mun san cewa mun yi iyakacin ƙoƙarin mu, duk fom ɗin da ya kamata mu siya kamar yadda hukuma ta sa a yi jam'iyya mun yi, amma sai aka zo aka zauna a gida, kamar wato misali shi wakili wanda yake wakiltar state din, wanda yake wakiltar mu a local government ɗinmu, Alhaji Bashiru Musa Sati, ya zauna a gida ya sa an rubuta cewa kamar haka, ya rubuta sunansa Bashiru Musa Sati, Habibu Musa Sati, Nura Musa Sati da kuma Maimuna wadda yake yar uwarsu ce. Da ya ibi yadda zai ɗiba, sai shi ma ward chairman da ya ga an buɗe wannan hanyar, shi ma ya ɗibi biyu. Ana nan ana tafiya, Hassan dan mai madara, tsohon local government, tsohon sakatare na local government, shi ma kwashi nasa. Kansila can, kansila shi ma wanda yake wakiltar mu, shi ma kwashi nasa. To a nan mu ba a yi zaɓe ba.
Shi ma'ana shi tsokacin Zakar Haruna Ambasada jaddada irin yadda aka nuna musu wariya yayi, yana mai kira ga hukumar shirya zaɓe ta INEC da ma gwamnan jihar Plateau da su shiga lamarin ta hanyar dakatar da abin da suka kira da magudi.
Yanzu matakin da za mu ɗauka a gaskiya, tun da babu ka'ida ba kamar inda ya abun nan ɗinsu, shi mai girma gwamna yana so ne a yi abun bisa kan kwanciya hankali. To kuma tun da ba abu umarnin shi ba, to za mu bi wannan matakin dalla-dalla. Akwai kwamiti da aka kafa wanda duk ba a yi zaɓe ba, an yi kwamiti na mutane uku, za a je a sadu da su. Wannan Allah da za mu je mu sadu da su, mu gaya musu ƙorafinmu, ga kuma shaida ga komai, domin a samu a rushe wannan zaɓe ba don ba a yi shi ba, don a samu zaman lafiya, kuma dan dalili fatin nan ya samu ɗaukaka nan gaba.
Tun farko dai gwamnan jihar Plateau Simon Bako Lalong ne ya umarci 'ya'yan jam'iyyar APC a faɗin jihar da su gudanar da zaɓe domin fidda sabbin shugabannin jam'iyyar a gundumomi 207 da ke jihar nan domin tafiyar da lamuran jam'iyyar yadda ya dace kamar yadda uwar jam'iyyar ta bayar da umarni a faɗin Najeriya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce da sani sha'anin gudun hijira zai zama tarihi a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi yayin wata ziyara da ya kai sansanin 'yan gudun hijira da ke karamar hukumar Marte. Marte na ɗaya daga cikin wuraren da 'yan bindiga suke da ƙarfi a cikinsu a baya, abin da ya tilasta wa mazauna yankin barin wajen kafin daga bisani sojin Najeriya da haɗin gwiwar wasu jami'an sa kai a yankin suka fatattake su. Rukunin farko na 'yan gudun hijirar Marte sun fara koma gida ne daga Dikwa da Monguno da Maiduguri tun daga ranar 30 ga watan Nuwamba ta shekarar 2020. Adadin mutum 2,870 da suka koma a matsayin kashin farko an samar musu da matsugunai 500 ƙarƙashin shirin ƙungiyar da ke kula da ci gaban yankin tafkin Chadi. Kowane magidanci an ba shi buhunhunan shinkafa da na masara da kuma mai. An gano cewa mafiya yawan mutanen da suka koma manoma ne waɗanda sai sun yi noma suke iya ciyar da kawunansu. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda shugaban Afghanistan Ashraf Ghani ya ɗora matsalar taɓarɓarewar tsaron ƙasar da ke fama da ita a yanzu da ficewar dakarun Amurka daga Afghanistan, wanda wannan na zuwa ne a lokacin da Taliban ke ƙoƙarin ƙara mamaye manyan biranen ƙasar uku. Yayin wani zama da majalisar dokokin ƙasar, Ghani ya ce sai da ya shaida Amurka cewa ficewarsu za ta iya haifar da gagarumar matsala a ƙasar. Amma ya dage kan cewa gwamnatinsa za ta iya sha kan wannan matsalar cikin watanni 6 masu zuwa. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, mambobin majalisar sun nuna goyon baya su ga gwamnatin Afghanistan da kuma kundin tsarin mulkin ta. Sanarwar shugaban na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan Taliban ke ci gaba da gwabza rikici da dakarun gwamnati a biranen Lashkar Gah da Kandahar da kuma Herat. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda Andriy Shevchenko ya ajiye aikin horar da tawagar Ukraine kamar yadda ya sanar a kafar sada zumuntarsa ta Instagram. An naɗa Shevchenko a mai shekara 44 aikin jan ragamar Ukraine a shekarar 2016, ya kuma kai ƙasar karawar kwata finals a Euro 2020 wanda Ingila ta yi waje da su da ci 4-0 a Rome. Shevchenko, wanda ya yi ritayar bugawa Ukraine ta maula a shekarar 2012, shine kan gaba a ciwa ƙasar ƙwallaye mai 48 a fafatawa 111. A gefe guda kuma Chelsea ta lallasa takwararta na birnin London wato Arsenal da ci 2-1 a wasan sada zumunci da suka fafata a ranar Lahadi. Da farko Havertz ne ya fara ciwa The Blues ɗin ƙwallo a minti na 27, daga bisani bayan an da daga hutun rabin wasa Granit Xhaka ya farke wa Arsenal ƙwallon a mintuna na 69, sai kuma Abraham ya ci ƙwallon da ta baiwa Chelsea nasara a minti na 72. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci a madadin kwa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda ya tace mana labaran namu na yau. Kada kuma manta za ku iya ci gaba da bibiyar tashar ta Unity TV a kafafen sada zumuntanmu da ke YouTube da kuma Facebook, Instagram da dai sauransu. Sai kuma ni da na karanto labaran Nasiba Adam Idris nake cewa ku ci gaba kasancewa da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.